Labaran barka da asuba.
To a labarin za ji cewar shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi ya kai ƙarar APC da hukumar EFCC gaban kotu bisa zarginsa da karkatar da shinkafar da gwamnatin tarayya ta ba da domin rabawa marasa ƙarfi. Kotu ta sake ba da wani sabon umarni na ƙwace dala miliyan 2 da wasu gine-gine guda bakwai mallakin tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele. An saka jihar Kano da wasu jihohi bakwai cikin shirin ko ta kwana yayin da mutane 39 suka kamu da ƙyandar biri a Najeriya. Sannan a ƙetare, ƙasar Ukraine ta kafa ofishin sojojinta wani yanki mallakin ƙasar Rasha. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan yanayi na marka-markar ruwan sama. 11 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 16 kenan ga watan Agusta na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya ɗauki matakin shari'a akan wata ƙungiyar matasan Arewa da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC bisa zarginsa da karkatar da kayan tallafi na abinci da aka bayar domin tallafa marasa galihu. Sagagi, wanda ya kasance jigo a jam'iyyar NNPP, ya kai ƙarar hukumar EFCC da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kuma Honorable Musa Mujahid Zaitawa gaban babbar kotun jihar Kano. Ƙungiyar matasan Arewa da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC sun shigar da ƙorafin su gaban hukumar EFCC bisa zargin Shehu Wada Sagagi da karkatar da shinkafar da gwamnatin tarayya ta bayar domin tallafawa al'umma zuwa wata makarantar Islamiyya mallakinsa. A hukuncin da mai shari'a Aisha Ya'u ta babbar kotun jihar Kano ta bayar, ta amince da buƙatar da Sagagin ya shigar gabanta, inda yake neman a hana hukumar EFCC ko kwamishinan 'yan sandan jihar Kano su kama shi ko tsoratar da shi ko kuma yi masa wata barazana ta kowace fuska har zuwa lokacin da kotu za ta kammala sauraron shari'ar.
To daga Kano bara mu tafi Abuja, inda jiya ne majalisar dattawa ta kalubalanci ɗaya daga cikin mambobinta, Sanata Kawu Sumaila daga nan Kano, bisa ikirarin da ya hirarsa da sashen Hausa na BBC, inda ya bayyana cewa yana karɓar albashi da alawus naira miliyan 21 a kowane wata. Mai magana da majalisar dattawa Yemi Adaramodu a wata sanarwa da fitar a jiya ya ce ikirarin da Kawun yayi ba gaskiya ba ne. A cewar sanarwar, kuɗaɗen da Sanata Kawu Sumaila ya faɗa ba albashinsa ba ne ko kuma alawus kamar yadda ya bayyana. Sanarwar ta ci gaba da cewa an ware kuɗaɗen ne domin gudanar da ayyukan yau da kullum na ofisoshin sanatoci da tafiyar da ayyukan mazaɓu da sauransu. Mr. Adaramodu ya ce ana ware kuɗaɗen ne cikin kunshin kasafin kuɗi, kuma dole ne a faɗi irin ayyukan da mutum zai yi da su.
Mai shari'a Akintayo Aluko na babbar kotun jihar Legas ya ba da wani kwarya-kwaryar umarni na ƙwace wasu kuɗi dala miliyan 2.45 da ake alakanta su da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Ifeanyi Emefiele. Kazalika ya ba da umarnin ƙwace wasu gine-gine guda bakwai da suna ake alakanta su da tsohon gwamnan bankin ƙasar. Bugu da ƙari, mai shari'a Aluko ya sake ba da wani umarni na wucin gadi na ƙwace wasu takardun shaidar mallakar wasu hannayen jari biyu mallakin Queen's Global Fund Limited Trust. Lauyan EFCC ya buƙaci kotun ta ba da damar ƙwace kuɗin tare da kadarorin da aka ambata a baya, kasancewar akwai ƙwararan hujjoji da suke tabbatar da cewar wanda ake zargin ya mallake su ne ta haramtacciyar hanya.
To shi kuwa Sanata Shehu Umar ya bayyana mamakinsa da kuma kaduwarsa kan yadda masarautar Bauchi kenan ta sanar da janye sarautar ta bashi ta Mujaddadin Bauchi bisa zarginsa da zagin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi. A wata wasiƙa da ya aike wa masarautar Bauchi da ita jiya, ya bayyana cewar ya amince da matakin da aka ɗauka, sai dai ya bayyana mamakinsa kan yadda aka ɗauki matakin saboda kawai ya soki gwamnan bisa kalaman da ya akan shugaban ƙasa. Ya bayyana cewar ba zai rufe gaskiya ba kenan, zai ci gaba da bayyana ta a kowane lokaci domin ganin ya faɗakar da al'ummar Najeriya.
A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin mutum mai tawali'u wanda bai yarda da yin almubazzaranci ba. Shettima ya bayyana hakan ne a wajen taron ƙaddamar da wani littafi da aka shirya jiya Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce Tinubu ya mai da hankalinsa wajen ganin an sauya makomar Najeriya domin gobanta ta yi kyau. Shettima ya ce gidansa na Maiduguri ya fi gidan Tinubu da ke Legas. Bugu da ƙari, mataimakin shugaban ƙasar ya ba da wani labari kan yadda a Wani lokaci shugaban ƙasar ya zaɓi a jika masa garin kwaki da gyaɗa ya ci yayin da ake gabatarwa da bakin da ya sauka a gidansu nau'ikan abinci na alfarma daban-daban. Ya ƙara da cewar tun lokacin ya san Tinubu har zuwa yanzu yana amfani da agogon hannu ɗaya guda ɗaya ne kacal. Shatima ya ce hatta shigar kayan da yake yi ta zarta wadda shugaban ƙasar ke yi, amma kuma bai damu ba. A saboda haka ne ce lallai Najeriya na buƙatar irin wannan mutumin da baya nuna kwaɗayinsa a fili. Ɗan takarar
To a wani ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi ya ce kwaci jiragen fadar shugaban ƙasa guda uku da ta kotu a Faransa ta yi wani babban tozarci ne ga Najeriya idan duniya. A kwanan nan ne wata kotu a birnin Paris ta ba da umarnin kama jiragen sama uku mallakin gwamnatin Najeriya bisa wata kaddama ta wata kwangila kenan da ke tsakanin gwamnatin ƙasar nan da wani kamfani mai suna Zhongshan Fucheng Industrial Investment Company Limited, wanda ya kasance mallakin ƙasar China. Kotun ta yanke hukuncin cewa kamfanin na ƙasar Sin zai ci gaba da yin amfani da jiragen guda uku a wasu filayen jiragen sama sakamakon saba yarjejeniyar kwangilar euro miliyan 74,459,221 da ke tsakaninsu da gwamnatin jihar Ogun. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta zargi kamfanin na ƙasar China da yin zagon ƙasa wajen yin awon gaba da wasu kadarorin Najeriya da ke bakin gabar teku. Wadda sanarwa da kakin yaƙin neman zaɓen Peter Obi Yunusa Tanko fitar ya ce kwaci jiragen fadar shugaban ƙasar ya fallasa yadda gwamnatin tarayya ta bin doka da oda dangane da kwangiyar da ke tsakanin su da kamfanin.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin karɓo wasu jiragen fadar shugaban ƙasa da aka kama a hanyar amfani da doka da kuma hanyoyin diplomasiya. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka fitar jiya ta hannun mai magana da yawun Kamaluddin Ogundele. Sanarwar ta bayyana umarnin da kotun ta bayar na kama wasu jiragen fadar shugaban kasa guda uku da ke duba lafiyar su a ƙasar Faransa a matsayin wanda bai dace da doka ba. Ya ce gwamnatin tarayya ta samu labarin hukuncin da aka yanke a ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki.
To daga dambarwar da ke tsakanin gwamnatin tarayya da kamfanin sai mu tafi ga fagen lafiya, inda cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta ce an samu adadin mutane 39 da aka tabbatar sun kamu da cutar ƙyandar biri a faɗin jihohi 33, cikin su har da Abuja babban birnin tarayya. Shugaban cibiyar ta NCDC Dr. Jide Idris shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka shirya domin ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin wadda ke buƙatar samun kulawar gaggawa daga ƙasashen duniya. Ya ce cibiyar ta NCDC na ƙara sanya ido a lungu da saƙo na ƙasar nan domin gano ɗan da ake zargin sun kamu da cutar don ɗaukar matakin gaggawa. Ya ƙara da cewar cibiyoyin hukumar da ke manyan filayen jiragen saman Najeriya guda biyar da kuma tashoshin jiragen ruwa guda 10 kenan tare da na kan iyakoki na cikin shirin kota kwana domin zakulo masu ɗauke da cutar. Ya ƙara da cewar an saka wasu jihohin ƙasar nan cikin shirin kota kwana dangane da wannan cuta, wanda suka hada da Kano, sai Lagos da Enugu, sai jihar Rivers da Cross River da jihar Akwa Ibom, sai Adamawa da Taraba da Abuja babban birnin tarayyar Najeriya.
A nan kuma ministan kuɗi Wale Edun ya kaddamar da wani ƙaramin kwamiti wanda zai aiwatar da umarnin riƙa sayar da ɗanyen mai ga matatun ƙasar nan a naira. A cewar wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar Muhammad Manga ya fitar a jiya, ministan ya ce tsarin na da nufin inganta ayyukan matatun man ƙasar nan da kuma bunƙasa tattalin arziki. Ma'aikatar kuɗi ta ce an kaddamar da kwamitin ne bayan taron masu ruwa da tsaki, inda jami'an gwamnati da wakilan matatan man da suka haɗar da matatar man Dangote suka halarci taron domin tattaunawa kan yadda za a aiwatar da tsarin. A ranar 29 ga watan Yuni ne majalisar zartarwa ta ƙasa ta amince da ƙudurin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar, inda ya umarci kamfanin man fetur na ƙasa ya riƙa siyar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da sauran matatan man da ake da su a naira.
Karfe 6 da mintuna 9, ƙaramar hukumar Wudil da Warawa a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. A dakace mu, bara mu leƙa sashin talla.
Eh, babu shakka masu magana kan ce ilimi gishirin rayuwa kuma maɗaci na dangi moriyarka da nisa idan aka same ka kafi zuma zaki. A saboda haka muke ƙara gabatar muku da mahangar ilimi, wato Ledbed School, makaranta mai ɗimbin tarihi ga haziƙan malamai, sannan tana da ababen more rayuwa da na wasannin motsa jiki don ƙara wa yaranku karsashi da lafiyar jiki. Wani abin sha'awa da jin daɗi shine a yanzu hukumar makarantar Ledbed School sun amsa kiran ku iyaye na nesa da na kusa na gina sabuwar sakandare a cikin makarantar da ke Farm Center. Kun ga kenan a yanzu nesa ta Zo kusa, yaranku za su yi nazare da firamare, sannan su ci gaba da karatunsu na sakandare a nan kamar yadda ake yi a reshen makarantar da ke Badawa, wato kun ga tuwo na maina kenan. Saura da me? Sai ku hanzarta zuwa makarantar don yin rajistar 'ya'yanku a kowace rana tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana a harabar makarantar da ke lamba 163 Masallaci Crescent, kusa da asibitin Standard a unguwar Tarauni, daura da Farm Center a Kanon Dabo, Nigeria. Ko lambar waya 07034862816, 08023832490. Makarantar Ladbird School, mahangar ilimi a nagarce. Sanarwa daga shugabar makarantar, Hajiya Kaltume Abubakar Audu Bako.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta haɗa da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda ƙasar Ukraine ta kafa ofishin gudanar da harkokin soja a yankin Kursk da ke yammacin ƙasar Rasha, inda take ci gaba da kutsawa cikin ƙasar Rasha. A cewar babban kwamandan sojan ƙasar, Janar Alexander Syrskyi, ya ce ofishin zai tabbatar da bin doka da oda da kuma biyan bukatun mutanen yankin. A cikin wani faifan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta, an ga Janar Syrskyi yana bayyana cewar an kafa ofishin sojan ne bisa umarnin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Ministan tsaron ƙasar Rasha Andrei Belousov ya ce Rasha za ta tura dakarun sojinta zuwa yankin domin kare al'ummar da ke wajen.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, bankin GT ya tabbatar da yunkurin da wasu 'yan damfara suka yi na yin kutse a babban shafinsa na intanet. Hukumar gudanarwar bankin ce ta bayyana haka cikin wata sanarwa ta raba manema labarai jiya Alhamis a can birnin Iko. Bankin ya bayyana cewar yunkurin yin kutse a shafin nasa na intanet ya faru ne kwana ɗaya bayan da ya sabunta sunansa da ke kan shafin na intanet. Sai dai bankin ya kawar da fargabar da abokan hulɗarsa suka nuna na cewar za a yi kutse a cikin asusun su na banki kenan, inda ya bayyana cewar bayanan su baya kan shafin na intanet.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon hannu ta mata 'yan ƙasa da shekara 18 ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Montenegro da ci 26-9 a wasa da ake cigaba fafatawa na ƙasa da ƙasa a ƙasar China. Ƙungiyar 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekara 18 sun yi rashin nasara ne a gasar da suke fafatawa a rukunin ba, inda daman tun da farko sun yi rashin nasara a wasa da suka fafata da ƙasar Croatia, inda kuma nan gaba kaɗan a ranar Asabar ƙungiyar ta Najeriya za ta fafata da takwarata ta ƙasar Angola, inda dukkanin ƙasashen Afirka guda biyu ba su samu nasara a wasanni guda biyu da suka fafata tun da farko ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 16 ga watan Agustan 2005, mutane 90 suka mutu ko kuma suka yi batan dabo sakamakon kifewar da wani jirgin ruwa a can Taraba. A makamancin wannan rana, 'yan sanda suka buɗe wuta ta da halaka wasu masu aikin haƙar ma'adanai 34 Amurkana da ke yankin arewa maso yammacin Afirka ta Kudu. A ƙarshe a irin wannan rana amma shekarar 2003, shugaban mulkin soja na ƙasar Uganda Idi Amin, mai shekara 78 a duniya, wanda ya jagoranci mulkin danniya na tsawon shekara 8 daga shekara 1971 zuwa 1979, inda a kashe mutane 300,000, ya mutu sakamakon ciwon gaɓoɓi da ya fama da shi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana ya bayyana cewa da ranar yau Kano da Zaria da ke jihar Kaduna za su kasance cikin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 25, yayin da Gombe da Jalingo da ke jihar Taraba za su kasance cikin ɗumi akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta da Enugu za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Osogbo da ke jihar Osun da Akuren jihar Ondo za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 28.
Masaro gabaki ɗaya labaran barka da asuba kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin kanin labaran.
Tun da farko an yi cewar shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya kai ƙarar jam'iyyar APC da hukumar EFCC gaban kotu bisa zargin sa da karkatar da shinkafar da gwamnatin tarayya ta ba da domin rabawa marasa ƙarfi. Kotu ta sake ba da wani sabon umarni na ƙwace dala miliyan 2 da wasu gine-gine guda bakwai mallakin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. An saka jihar Kano da wasu jihohi guda bakwai cikin shirin kota kwana a yayin da mutane 39 suka kamu da cutar ƙyandar biri a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Ukraine ta kafa ofishin sojojinta a wani yanki mallakin ƙasar Rasha.
Kwai a baka ya fi kaza a kurki. Kwai a baka ya fi kaza a kurki, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni ya tace labaran. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.